Cikin abin da mallamai ke gode ba, ka aikata abinci rana ta bakwai ga rasuwa. Kalu suna cewa laisa yanbaghi, bai kamata ba, lil muslimi, ga musulmi, an ya kadu su yi koyi bi ahlul kufuri, wato daga mutanen kafirci. Wayan ha kullu insanin, ko wani mutum shi hana ahlu, iyali ne, anil hudud, ga halarta, li misli haza, da kwatankwacin wannan abin da makamancin su, minal ilm na yace wa shibhi, makamancin wanga abu kuma ga gehe ma a gaimin rasuwa, bil ladabil hudud, shine marin kumatu. Wani an kamar rasuwa sai ya kama ya ta marin kai ne, wa shiqqil jubi, ya kuma tsage aljufai ne, wasu imalin nauyi, ya aikata hargowa da ayi mai rasuwa. Duk wani yana ga cikin waɗannan abubuwa da ke kawo musiba. Malam Usman ya ci gaba da cewa wa min ayil umuri allati amat al balwa biha fi hadhihi al bilad, hayyo akwai al'amura waɗanda musiba na gamiya da aikata su a cikin garuruwa namu. Yace intizaru sibyani, shine wato dakata ma yara, ƙananan yara, allazi da balagu haddal hitani, waɗanda sun haka lokacin kaciya, a jira su ila bulugi min dunihim, wato waɗanda ba su kai gare su ba su kai haddal hitani, lokacin kaciya. Wato misali, yaro ya kai shekara 7 zuwa 10, sai a ƙi mai kaciya, a ce wai sai ɗan ƙane ne ɗan shekara 3 ya kai shekara 7 ɗin nan, shi kuma gashi ya riga ya isa. To wannan kuskure ne babba. Domin me? Idan aka jira aka ce sai ɗan shekara 7 ɗin ga ko ɗan shekara 10 ɗin ga ba a yi mai kaciya, sai ƙane ne na baya gare ya cimma nashi shekaru sannan a yi mai, ai kaga yaron shi kuma zai ƙara girma, zai ƙara shekaru. Kuma kaga haka nan kuskure na a wa yaro bayan balaga ta taso mai a ce a mai kaciya, sai a ce a yi masa wai kaciya gaba ɗaya. Haka nan kuma da tara su a cikin daji, a kai su cikin daji a tara su. To shi ya ce wa kullu zalika biɗa, dukkan wanga abu biɗa na. Wa amma iza balaga misl sabiyaini, amma idan kwatankwacin yare sun haka hadal khitan, lokacin kaciya, ma'an tare, la ba'sa, babu laihi fi khitanihi ma ma'an, ayi musu a tara su, ayi musu kaciya tare. Wa an yudkhala fi baitin, a sa su cikin kuma ɗaki guda. Lakin iftiraqi ba sai da shehu yace ko shi a raba su, bi an yabi ta kullu wahidin fi baiti ummihi aw baiti abihi abdalu, cewa kowane yaro ya kwan ɗakin uwa ta ko ɗakin baba ne yahi bisa ga a tara su cikin zaure guda. Kaga da akan tara yara cikin zaure guda, su yaro 10, yaro 20, a yi musu kaciya. To Shehu Usman ya ce a kai kowa gidan uwaye ne yahi muhimmanci. To shi na ce